Assalamu alaikum mutane, barka da wannan lokaci.
Saboda haka dan kin ga ina sake miki fuska, ina biye miki, kina yin duk wani shashanci da sakarci, shine zaki ce zaki wani zuwa da wani wai sana'an kifi ko? To wallahi ki mu gani. To Oga Umar. To duka duka anan zan dakata a littafi na huɗu, sai mu haɗa littafi na biyar wanda tare suke. Ku yi haƙuri dai da yadda labarin yake zuwa mana. Kusan handabe jango sai Allah, in ji Fulani ko in ji ya ma yaren Faransa mutanen Nijar su kuma suka ce tab wata ta kasa kunne. To da bare bare ne ma za su iya yaren, tunda na ga yawancinsu 'yan Nijar Nijar ne. 'Yan bare bare Najeriya ne suka iya yare, amma bare bare Nijar ba su iya yare ba, Hausa suke yi. To duka duka dai anan muka dakata. In kuna son ku ji na yare, to a gaba zan yi, amma dai ba a nan ba saboda lokaci ya ƙure. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kaya, kuma littafi na biyar. Ma'aikaciyar gwamnati, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ma'aikaciyar gwamnati, littafi na biyar. Yayin da littafi na huɗu muka dakata daidai inda tamke fuska yayi, to baki isa ba, ba a gidan nan ba, na faɗa miki. Idan kuma kin ga ina wasa da ke ne shi yasa kike yin duk abin da ya ga dama a gidan nan, to za mu gani, sai ki mu kuma mu gani. To ina ga ba tare da bata lokaci ba za mu iya wucewa, tun da dai a gurin muka dakata, kun gane a wurin muka dakata, mu wuce kawai ba tare da bata lokaci ba. Da shagwaba ta ce, "Please sir, na san in ka faɗa ma Ummi bayan ka za ta bi. Ke kika sani, ni kam na gama magana ta. Ko ki je ki mayarwa waɗanda kika so wajen su, ko a cinye a gida, ko ki bayar kyauta." Tab, lalle in yi asara ba riba, sai dai ka biya ni kuɗin da na kashe in kuna so na daina. Zara ido Umar yayi, ina wasa da ke? Tsorata ta yi ta fara bin bango tana rabewa haɗe da tafiya kaɗan kaɗan, ta fice da gudu daga kicin ɗin tana, ai na faɗa a biya ni kuɗina da na kashe, tare da kulle ɗakin su domin tana tsoron ya damƙe ta, ta san halinsa sarai. Dariya Umar yayi sosai ya fita shi ma. Washe gari da safe Umar ya fito da brush da toothpaste zai shiga toilet, sai ga Ikilas ma ta fito tana kallon Umar, ta wuce da sauri ta gashi shigewa toilet ɗin. Ummi sakin baki ta yi, yau na ga ‘yar banzar yarinya, ke dan bantan ubanki fito Umar ya shiga. Kyale ta Ummi, ƙyale ta Ummi, zan yi maganin ta. Ɗaki Ummi ta koma tana cewa kun fi kusa. Ikilas kuwa har ta fara brush, Umar ya jawo rigarta, ki ya jefo ta waje. Kafin ya rufe toilet ɗin Ikilas ta yi kara ta bankaɗa ta shiga ciki. Murmushi Umar ya, oh, yanzu na gane me kike so, ashe wanka kike so na miki ko? Dan kota yayi kamar zai ci fara cire mata kaya. Tuni Ikilas ta fara kuka tana neman agaji, da gudu ta fito daga toilet ɗin. Umar ya rufe ƙofar tare da jan tsaki, ƙaramar yar iska, da kin tsaya kin gani ai. Ikilas kuwa a ranta ta ce, kut, lallai sa cikakken ɗan iska ne dama kai. Yau Ikilas shiri ta yi tsaf domin zuwa gidansu Umar, so take ta dubo masa lafiyar su mama. Fita ta yi falo tare da yi wa su Ummi sallama. Da sauri Umar ya ce mu je tare da unguwar na kaiki. Ba ta yi musu ba, ya kira a take aka kawo wata new car ɗin. To fa kun ji masu saurare, wai wannan haɗuwar kan ya za ta kasance ne? To mu tafi dai a cikin labarin ma'aikatar gwamnati littafi na biyar don jin yadda za ta kaya.
Fafur Umar ya ƙi yarda, sai ma room ɗinsa da ya shige ya bar Ikilas waje tana tunanin yadda za ta buɗe ƙofar. Haƙura kawai ta yi ta ƙyale Salim a waje yana jira. Tun da Salim ya ji Ikilas shiru shiru, ya san ba zai wuce wannan shaiɗanin yayan nasu bane ya hana ta fitowa. Tun da Umar suka bar su Babba da Salati cikin su, ba wanda ya ƙara koda tari. Suna a haka Sultan da Raj suka shigo, tambaya suka fara yi lafiya, sun ga mama ta rafka tagumi. Da ƙyar Babba ya faɗa wa su Raj halin da ake ciki. Su ma sosai suka sha mamaki. Sultan ne ya fara Babba da kukan. Haba, haba, biri ya yi kama da mutum mana. Daga ɗan tafiya na je na sha ruwa kawai har kun ja ni kun kai ni wani wuri, na san dai ba mu zo gurin nan ba. Amma sai wani shi yasa na ga wannan tana ce a'a a'a kar ka ci gaba, ni kuma sai ci gaba nake yi. Haba, ba mu kai wannan gurin ba. To, mu ɗan koma dai in duba mana inda abubuwan suka faru ko? To, masu saurare, haƙuri za mu yi gaba ɗayan mu tunda dai Na yi na yi na nemo mana inda muka wuce, duk kai laifin ku ne, kun ji kun dasa ni a gaba. Yanzu da na bi motar nan na ga halin da suka je suka faɗa a cikin gidansu, ai da komai ya wakana ko, amma gabaki ɗaya kun bi gabaki ɗaya kawai daga fita kawai kun bi kun tattara kawai. Duk na san a cikin mu da masoyan mu ne aka yi zuga aka ce a tafi a je ko bana nan, to ba ga irin ta ba, kun tafi ku kaɗai kun je kun gani, ni ban gani ba, ya za a yi sauran mutane su sani? To ni dai na dawo dai na samu gida ya samu wani matsala. Babur Umar ya yarda sai ma room ɗinsa da ya shige ya bar Ikilas waje tana tunanin yadda za ta buɗe ƙofar. Hakura kawai ta yi ta ƙyale Salim a waje yana ta jira. Tun da Salim ya ji Ikilas shiru shiru ya san ba zai wuce wannan shaiɗanin yayan nasu ba ne ya hana ta fitowa. Tun da Umar suka bar su Baffa da Salati cikin su ba wanda ya ƙara koda tare. Suna a haka Sultan da Raj suka shigo. Tambaya suka fara yi lafiya sun gama mata rabka tagumi tamkar wadda babanta ya mutu. Da ƙyar Baffa ya faɗa wa su Raj halin da ake ciki. Su ma sosai suka sha mamaki. Sultan ne ya fara ba Baffa haƙuri tare da bashi baki. Da ba ku kori Umar ba, da kun bar su sun yi bayani. Umar na san baya abu ba reason. Me yasa ba a faɗa min a waya ba na zo wajen? Mama ke ma kin manta halayyan Umar masu kyau ne? Na tabbata zai wahala idan Umar zai iya aikata abin da muke zargin sa. Raj ma haka ya faɗa ma Baffa da mama sai da suka ji dama sun tariyo baya sun tsaya sun saurari Umar lokacin da ya zo, lokacin da suka zo su da mu da masoyanmu tare da Bintu ita ce ta jara gamar. Sun tariyo bayan sun tsaya sun saurari Umar sun yanke hukunci cikin ɓacin rai. To ya abun zai kasance? Ta leko ta koma ga Umar. Ta leko ta koma ga Umar amma sun kore shi. Babba ne ya dubi Suraj. Sultan yanzu mafita ɗaya ku sa ido a garin nan da sauran abokan ku da security duk inda aka ga Umar a kawo min shi har gida. In ya ƙi bin su a kawo shi ta ƙarfi ko da igiya ku ɗauro shi a kawo min shi ko ta yaya. A je a sanarwa mutane. Nan take suka fara waya tare da haɗa connection. Shi ma Babba haka kwata-kwata tsakani aka sallami Babba yana hutawa ya koma gidansu Sahar. Wannan karan sun ci sa'a an lallaba iyayen Sahar da Sahar sun dawo da ita gidan Umar. Sahar kuwa dama kuɗi take so ta karɓa wajen Umar masu yawa, tattalin arzikinta ya yi ƙasa. Kuɗi take so ta karɓa a hannun Umar masu yawa, tattalin arzikinta ya yi ƙasa, shi yasa ta yadda ta dawo. Yayin da ta ci gaba da sheƙe duniyar ta babu ko da tunanin mutuwa. Tana nan tana jiran ganin an dawo da Umar gida. Bayan dawowar Sahar, Babba da ƴan uwansa suka je bikon Hajiya Rahina. Sai murna suke Sadiya suke yi, gogar kuwa dama ta samu rana ta buɗe mata sai shanya kawai take yi. Dama abin da take nema kenan babban su Umar ya lallaba ya dawo da ita. Sultan da Suraj da sauran mutanen su sun fara aikin su ba ji ba gani. Kullum ba sa zama, neman Umar suke ba dare ba rana, babu ɓata lokaci. Duk inda suka san mota tana giftawa to sun ajiye ido a wurin. Ikilas ta gaji ta yanke shawarar sanarwa da Ummi abin da ke faruwa da ya Umar. Tausayinsa take ji sosai, gwara ta faɗa ko Allah zai sa a nemo masa magani. Umar ko kullum addu'a yake sosai akan matsalolinsa. Yau Ummi ce ta ɗauko nama ganda ta jiƙa shi a cikin ruwa a wani bowl. Boy. Umar ta miƙawa da soson ƙarfe da wuƙa. Umaru gyara gyara min wannan, yau ganda nake son ci, ragada da zan ɓararraka mana. Umar ko biyun naman gandar yayi da kallo. Ummi wannan tsohon abin tun nan last year, aiki bari a siyo mana fresh mana, yaushe za a ci guba a ciki? Kaga idan ba za ku gyara mun ba to na ɗauki abina, ban san iya yin banza. Ke uwar 'yan lissafi duniya matso, uwar 'yan lissafin duniya matso, ke ma ki taya shi ku gyara da sauri. Yanzu in aka gyara wannan ya ji haɗi ƙamshi ne zai cika unguwar nan. Murmushi Umar ya yi saki wanda ya janyo hankalin Ikilas ta kafe Umar da ido tana kallon yadda kyan Umar yake yi. Idan yana murmushi zaka rantse da Allah cewa wani kyau yake ƙara na daban. Ummi ni fa ban iya gyaran abun nan ba, cewar Umar tare da toshe hanci. Sannu gayu mutanen Allah, Ikilas matso ki koya musu, ku yi ku yi maza. Hand glove Umar ya nemo ya sa a hannunsa wai kar hannunsa ya ɗauki warin nama. Ikilas kuwa tuni ta fara gyaran a garin yi ta fallaso wa Umar ruwa a fuskarsa. Ruwan ya sauka kumatun Umar. Sorry, cewar Ikilas tare da ci gaba da dizar gandarta. Kyankyami ya kama shi, Umar ya fara wanke fuskarsa da ruwa. Bayan ya gama ya dawo yana wallahi kika ƙara ɓata min jiki sai na miki wanka da ruwan wanke-wanken naman nan gaba ɗaya. Baki Ikilas ta taɓe, ya Umar dama can shan ice cream dama shan ice cream ka kai mu shi nake sha'awa, mu je please da dare.
Harara ya watsa mata, kin isa ma na kai ki daga nan ki kai ni wajen su babba ko? Haba, haba dai, ni na isa da wani idon zan kalli mama, cewar Ikilas ta shaƙi nan. To shikenan, zan kai kike da Suhailat, amma yau sai dare za mu fita. Daɗi Ikilas ta ji, sai washe baki take tana murna. Ƙara fallatsawa Umar ruwan naman ta yi a farar t-shirt ɗin da ke jikinsa. Haushi ya ji, kin ƙara ɓata mini wuri da wannan warin abun ko, saboda kin raina ne ko? Fuskarsa a ɗaure ɗan ebo ya shafa wa Ikilas a fuska, sai dariya take tana roƙonsa ya bari. Ya sunsuna ne suka sauka kan lips ɗinta, wani haushi ya ji tare da shaƙala wurin. Shafa su yana yawo da yatsansa kan lips ɗinta. Goce fuskanta ta yi, gaskiya ya Umar baka kyauta min. Jifa, jifes ɗina fa, ta faɗa cike da shagwaɓa kamar za ta yi masa kuka. Sannu ‘'yan mata, ni da kika min har sau biyu fa. Ni ban ce komai ba sai ke ce mai bakin magana. Ummi ce ta fito daga ɗaki tare da kallon boil ɗin. Ta gaba abin da suka gyara kawai jagwalgwalensa suke yi, musamman Umar ma. Ɗauke boil ɗin ta yi ta ce, ku je ku yi ƙaraci shashancin ku can. Haba Ummi, ki kamu ƙarasa miki, cewar Umar. A'a, ku je na yafe kawai. Cike da shugaba Umar ya ce, Ummi, kallar rigata yadda jikar ki ta mini da ita, gaskiya ta tashi ta wanke min abata. Yadda Umar ya yi shugabar abin dariya kamar yaron da aka yaye jiya. Sosai ya ba Ummi dariya, a ranta tana lallai Umar masu kuɗin gaske ne, naira da gata ya gama ratsa jininsu. Ikilas kuwa bata san sadda ta kyale-kyale da dariya ba don shagobar Umar abin dariya, gashi ta yi mugun yi masa kyau. Umar kuwa ya ma manta Ummi ba mama bace, ga Ikilas kuwa za ta raina shi don shi a zahirin gaskiya bai son yayi ba ma don kallon Ummi yake kamar mama. Ɗaure fuska Umar ya yi tare da shigewa room ɗinsa, kayan jikinsa ya cire ya fito ya fara toilet tare da sake feso sabon wanka. Kajifa ɗan gayu masu saurare, wannan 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 anya ba su fasta ba ne. Wasu kayan ya canza, jean fari da wata tsadadden t-shirt baka mai rubutu fari, an rubuta "I do what I want the many." Kallonsa Ummi ta yi, Umaru sarkin wanka ga iya shiga, oh matarka tana shan kallo. Murmushi kaɗan ya yi, Ummi kenan, na gode. Kallonsa Ikilas ta yi, da ƙyar ta iya jan numfashi saboda kyan da Umar ya mata. Amma a fili taɓe baki ta yi cike da masifa, wai ke Ummi an faɗa miki ya Umar ba fa ya san matarsa, kuma fa ita ma ta tsane shi, kuɗinsa take so, ita ba ta son aure, ta fi son aikin gwamnatinta. Kuma ya Umar is Umar ne ya cire ƙafarsa ɗaya ya haɗaɗa takalminsa ya ɗora tafin ƙafar akan Ikilas, ya dungura kanta ƙasa ya danna sabo. Da ya danna a haka dama yana jingine da jikin bango ne, ya ci gaba da danna wayarsa tamkar ba shi ya mata haka ba. Ai ba shiri Ikilas ta yi shiru tana nishi. Ummi kuwa ta gama gane Ikilas kishin Umar take, amma ita kanta Ikilas bata gane hakan ba. Ana cikin wannan halin Ikilas ta ɗauka abin da Umar ya mata wasa ne. Suna haɗa ido ta ga idonsa ya canza, ya yi jajir kamar dai ciwonsa zai tashi, don jikinsa har rawa yake yi. Da ƙyar Ummi ta zo ta janye Umar tana, ke in ban da shirmenki Ikilas, me ya kai ki tsara ƙarya kan matar mutum? A haka dai Ummi ta ci gaba da mata faɗa sosai da sosai, ita kuwa Ikilas mamakin abin nasa Umar ya bata. Sha-sha-sha ko wacce bata san abin da take yi ba, mai jan faɗan banza. Can ki ja tsiyanki ki je ki wanka, ga magariba za ta yi. Da sauri Ikilas ta shiga wanka, Umar kuwa sai da ya ɗauki a taƙaice minti 5 ya dawo normal daga jin yadda zuciyarsa ke masa zafi. Bayan sun yi sallar isha, Ikilas ta ɗan ɗasa kwalliya, ta sha riga da siket English waist, ta yi matuƙar ɗaukan kyau, shape sosai ya fito. Ta ɗan yi a cuci da gashinta tare da yana mayafi ƙarami.
Ku yi ƙoƙarin danna mana subscribe a wannan tasha tamu, sannan ka danna ƙararrawa. Idan kuma ka riga ka yi, sai ka ƙoƙarin yi mana like a wannan bidiyo kamar yadda wannan yake da ƙoƙarin yi. Kana ku faɗi menene ra'ayinku akan wannan bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu.